Arewa Hausa Top TV. Danna mana subscribe, kana da sanarwa.
To fa mai sauraro, barkanka da jibin saba kasancewa da mu. Barkanka da shigowa cikin wannan sabuwar tasha mai albarka. To fa mai sauraro, wannan cikakken rahoto da yake zuwa ma. Da Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu ƙoƙari ya kai wa wannan tsohon mawaƙi nasu na wannan siyasa, watakan ta NNPP kenan. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai wa wannan tsohon mawaƙi nasu mai suna Tijjani Gandu, ya je ya duba sa a wannan rana ta ranar Litinin ƙarfe 7 na safe. Allah ya shigar da shi cikin wannan asibitin da aka kai wannan mawaƙi nasu mai suna Tijjani Gandu kenan. Amma mai sauraro, muna fatan ka da har wannan lokacin ka saba shigo a cikin wannan sabuwar tasha mai albarka, da muna fatan ka da ka daure ka danna mana subscribing, domin shine za ka rinka samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, za ku ji ta bakin wannan cikakken mawaƙi na NNPP da ya fito ya yi magana game da masoyansa, watakan wanda ake kira da Tijjani Gandu kenan. Amma mai sauraro, za mu kama wannan cikakken rahoto da yake zuwa maka cikin wannan sabuwar tasha mai albarka. Mai sauraro, Allah ya kai wannan cikakken jarumi namu, watakan Rabi'u Musa Kwankwaso, ya je ya dubo wannan tsohon mawaƙi namu, watakan Tijjani Gandu kenan, da Allah ya faɗa mai wannan hatsari da ya zo mai na wannan rana Asabar kenan ƙarfe 7 na dare. Tsautsayi ya riga ya faɗa mai a wannan lokaci a wannan shekara ta 2023 kenan. To mai sauraro, za ku ji ta bakin Dauda Kahutu Rarara da shi ma ya kai wa wannan tsohon mawaƙi, watakan Tijjani Gandu kenan, ya je duba sa tare da wannan shugaban ƙasa namu mai suna Bola Ahmed Tinubu. Za ku ji ta bakin su maganganun da suka fito suka yi wa al'umma da a tsaya a haɗa kai. Amma mai sauraro, za mu kama wannan cikakken rahoto da yake zuwa ma cikin wannan sabuwar tasha mai albarka. Muna ƙara tunatar da kai da ka daure ka danna mana subscribing, domin shine za ka rinka samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Za ku ji ta bakin Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya fito ya yi maganganu akan Tijjani Gandu kenan, wannan mawaƙi nasu na siyasa da Allah ya faɗa mai wannan hatsari kenan a wannan rana ta ranar Asabar ƙarfe 7 na dare. Amma mai sauraro, bi mu cikin wannan labarin da yake zuwa ma cikin wannan sabuwar tasha mai albarka, domin shine za ka ringa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Arewa Hausa.